Wato matasanmu suna buƙatar canza tunani. Babban matsalar da muke fama da ita a wannan lokacin shine hasada. Mafi yawancin matasanmu suna cike da hasada, suna cike da baƙin ciki da ƙyashi. Wato ni abin da na ɗauka, wannan rayuwar is a game. Yes, game in the sense that idan har akwai wani abu na ci gaba da za a iya kawowa a tsakankaninmu, to ina ganin ko dai mu goyi bayan juna, ko kuma idan har muna ganin ba za mu iya goyon bayan juna ba, to kowa ya kawo nashi sai a buga. Idan al'umma ne ake so a kawo ma ci gaba, to kada kowa ya sa hasada da baƙin ciki da ƙyashi, kowa dai ya yi ƙoƙarin kawo nashi a ga waye zai kawo contribution da kuma ci gaba fiye da wani. Da haka ake samar da ci gaba. Hakan ya sa waɗannan ƙungiyoyin na siyasa, da a ce ci gaba ne a zuciyarsu, kowannensu yana so ya ga cewa ya yi abun da wani bai yi ba a baya, da mun samu ci gaba mai tarin yawa. Amma fawa ce damuwansu da kuma suna da kuma kuɗi. A dukkan lokacin da ya kasance a position ko kuma a wani, wato wata ƙungiya, wato position ake nema ko kuma suna ake nema ko kuma kuɗi ake nema, su ne maslahar, to ba ta yadda za a yi a samu ci gaba. To matasanmu, babban problem ɗin da muke fama a yau shine idan har muka zo da ƙungiya ko muka zo da wani abu wanda muke ganin kamar ci gaba ne muka kawo, maimakon ya kasance lallai ci gaban shine a zuciyarmu har a wurin Ubangiji, to sai ya kasance suna muke nema ko kuma mulki muke nema ko kuma kuɗi muke nema. Idan har ba mu canza wannan ba, to lallai ba za mu samu ci gaba ba. Wannan dalilin ne yasa akwai waɗanda za su kawo makamancin abin da na yi magana a kai, kuma za ka ga suna ci gaba. Saboda me? Saboda su akwai son ci gaban a ransu. Yes, ko da za su nemi shugabancin, ko da za su nemi kuɗin, ko da za su nemi sunan, but ci gaban da gaske yana ransu, to irin waɗannan mutanen da yawa sukan samu nasara, su daɗe suna yi, kuma sai dai a daɗe ana kallo su tara mahasada, kuma ba yanda za a yi. Yes, amma waɗanda ya kasance kawai su lallai akwai abin da suke nema na kuɗi ko na mulki ko na girma, suna, to irin waɗannan mutanen ba ta yanda za a yi ci gaban su ya tasiri. Don haka matasanmu, ina jan hankalinku kuma ina mai baku shawara kan cewa mu mayar da hankali kan son ci gaban al'umma fiye da son ci gaban kawunanmu. Idan har muka sa wannan a ranmu har a wurin Allah, to lallai za mu samu ci gaba, kuma mutane da mahasada ba za su iya da mu ba. Wannan shine shawara ta a gare mu. Ina muku fatan alkhairi. Sai ka fara canza tunaninka, sannan rayuwarka ta canza.